Jama'a, waɗannan watsatsun da kuke gani mutum uku, maƙaryata kuma masharranta, sun fito sun yi wa Peace Ambassador ƙarya, Sheikh Yahaya Masussukatul Wahabiyya Sahibul Mangara. Sun yi masa ƙarya, sun masa ƙazafi, sun ci mutuncinsa, sun zazzage shi a cikin wannan clip ɗin nasu kimanin minti 37 suna surutai, wai don su ƙaryata shi akan takardar da suka aiko masa, su bayyana wa duniya cewa maganganunsa ƙarya ne akan abin da ya faɗa, cewa takardar da aka aiko masa an bashi notice na sati 2, idan bai janye ba ta ƙungiyar lauyoyi to za su kai shi ƙara kotu. Sai suka fito don su bayyana wa duniya cewa ƙarya yake, abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Da haka bari mu saka abin da ya faɗi ku ji, kuma mu sa bayanansu da suke ƙoƙarin ƙaryatawa.
Takarda da kuka gani hannuna, ƙungiyar lauyoyi na Izala suka kawo man gargaɗi da jan kunne cewa sun ba ni sati 2, dukkan inda na yi wa'azi ya zama na soke su, to in sa 'yan social media ta kaf su goge wannan magana, sannan kuma in fito fili in ce na tuba ban karawa. Suka ce daga nan zuwa sati 2 in ban yi wannan ba, to za su kai ni kotu.
Muna fata kun ji abin da ya faɗa, amma saboda tsabar rashin adalci da zalunci da ƙarya da sharri irin na mai ƙaryar sunna, da ke shi duk abin da zai a duniya ba zai taɓa yi wa mutum adalci ba, ya tsaya kan abin da ya faɗa sai ya sauya masa magana. To bari ku ji su ma abin da suka faɗi kafin kuma mu yi ƙarin bayani.
Za mu ga wata takarda wadda ɗaya daga cikin masu da'awar bin Ƙur'ani zalla, Masussuka, ya ɗora ta akan fejinsa kuma yake ɗaga ta a hannunsa, wadda yake yin da'awa akan wannan takarda, wadda ba da'awa ce ta gaskiya ba. Ya faɗi maganganu kuma maganganun sun shiga duniya, da yawan mutane sun ɗauka cewa abubuwan da yake faɗa ɗin gaske ne a kar makalla. Sai dai Bahaushe yana da wata karin magana dama da yake cewa sharri kayan kwalba, cewa wai ko ƙungiyar Izala ce ta kai shi ƙara, kuma abin da ta kai shi ƙara a kansa shine wai yana zagin su Malam Lawan. Abin da ya faɗa kenan. To da yawan mutane sun ɗauka cewa wannan maganar da ya faɗa ɗin haka abin yake. Har wasu ma suke mamaki, a'a, yanzu ƙungiyar Izala sai ta kai mutumin nan ƙara kawai a cewa yana zagin su Malam Lawan, wanda har a cikin da'awarsa har ya fara leɓa, to in dai magana suka ba daɗi, ai ku kuka fara sukan su
Har ya fara sa wasu sharuɗa na iska.
Yawwa, to da makasudin wannan zama namu, ƴan uwa masu albarka, shine mu faɗa wa mutane haƙiƙanin abin da ya faru na gaskiya. Abin da ya faru, da akwai wata takarda da lauyoyi suke cewa da ita pre-action notice. Pre-action notice. Kaman wani notice ne idan mutum yana da ɗabi'a ta dattaku, baya son ya shiga ma'araka ko yaƙi ko faɗa ko shari'a da wani, sai ya rubuta masa takarda ya yi notifying sa cewa wane, kana yin kaza, kana yin kaza, kana yin kaza gare ni, zan iya yin shari'a da kai a kansa, amma kafin ta kai mu ga shari'a, da Allah ga abubuwan nan a rubuce, ka duba inda yiwuwar gyara suka gyara.
Kamar faɗakarwa.
Wannan ni malam, a abin da na kalli abin kamar mutuntaka ce, kamar girma ne. Amma da yake ka san suna kar maganar cewa idan ka kalli mutumin da yake mutumin kirki ka girmama shi, to zaka mallake shi ne. Idza anta akramtal karima malaktahu wa idza anta akramtal la'ima tamarrada. Haka suke faɗan cewa idan mutum mutumin banza ne, mai taurin kai ne, wanda bai san mutunci ba, to in ka girmama shi sai ya zaci kaskanci ne isa ka girmama shi, don haka sai maka taurin kai da girman kai.
Ai malam, wato daidai wannan gaɓar ta kai kamar kare ne. Duk lokacin da kai ƙoƙarin ka kuɓutar da kare, ka girmama shi ko ka tseratar da shi daga wani haɗari, sai ya dinga yi maka haushi.
Sai ya kawo ma cizo ma.
Sai ya kawo ma cizo.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi bai taɓa gane cewa fitar da shi za ka yi ba. Kuma yanzu misali, yanzu in aka ce kadangare ya shigo ɗakin nan, idan ka buɗe ƙofofi ya fita, sai ga yana daɗa shigewa mahalaka loko.
Maimakon ya
Masu ƙwaƙwalwar ƙadangaru haka suke.
Kun ji maganganunsu da kuma irin abin da suke yi na cin mutunci da zagi zuwa gare shi, kuma wai a haka suke son ya zo ya janye su, ya daina zagin su kuma ya tuba, saboda su kare muradan ƙungiyarsu da kuma ƙaryar bin sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke yi, wanda duniya ta gane gazawarsu, ba su da hujja a ilmance, ba su da karatu, ba kuma su da wata mafita inda za su ƙwaci kansu, saboda ya riga ya riƙe wayansu. A duniya mutane ba su taɓa tunanin Allah zai jarrabu ƙungiyar Izala da wata ayar da za ta gagare su a yadda suka yi fice.
Wajen cin mutuncin bayan Allah da ƙarfa-ƙarfa a cikin addini, ba a taɓa tunanin za a samu wani wanda zai kawo gazawarsu ya mangare su kuma ta ƙare musu su gagara tarewa ba. Sai a wannan lokaci da Allah ya bayyana shi, suka tabbatar da cewa ya fi ƙarfinsu. Yanzu dan Allah, abubuwan da suka faɗa ɗin nan an yi shi ko ba a yi ba? Menene ya canza daga maganarsa akan abin da ya faɗa? Illa ƙarya suka yi masa suka canza masa maganar. Amma dukkanin mutanen da suka lissafo guda uku malamansu aka ce ya ci mutuncinsu, duka yana nan a cikin takardar, kuma babu abin da ya canza daga abin da ya faɗa, illa su suka yi masa ƙarya. Shi yasa duk abin da zaka yi da Bawahabiya ba zai taɓa maka adalci a rayuwa ba, sai ya zalunce ka a cikin magana, sai ya faɗi ƙarya, ya faɗi son zuciyarsa don ya kare buƙatarsa. Shi yasa ba za ka taɓa samun karatunsu ko da na minti 30 ba, ba a gyaran aƙidarsu ba, su soki aƙidar wani ba, su ci mutuncin kowa ba, ba su yi ma kowa ƙazafi da shari ba, ba su zagi kowa ba. Muna da karatuttuka na Peace Ambassador Sheikh Yahaya Masussuka wanda sun haura awa ɗaya ko awa ɗaya ko gaza mu awa ɗaya da kaɗan, wanda zaryan karatu ne zaka samu tafsirin Qur'ani bil Qur'ani, bai zagi kowa ba, bai ci mutuncin kowa ba, illa ka samu wani ɓangare da ya ware na wasu 'yan mintoci da zai yi mangara kuma mai amfani. Amma ku kawo mana na shugaban ƙungiyar ku na minti 30 kawai, karatu tsantsa wanda ya karanta Qur'ani ko ya haɗa da hadisan ma ya fassara ba tare da ya ci mutuncin kowa ba. Mun ba ku assignment, masu ƙaryar sunna, ku kawo mana wannan akwai shi.